To fa, yanzu-yanzun shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa ma Tinubu Allah shi baka lafiya. Ita dai wannan waƙar da shahararren mawaƙin siyasa ya yi ta ne sakamakon Tinubu ba shi da lafiya. Yanzu haka Tinubu yana ƙasar London inda ake mishi allurai ana kula da lafiyarsa. To shi yasa mawaƙin siyasa ya yi wannan waƙar. Shi dai Dauda Kahutu Rarara fitaccen mawaƙi ne a Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Da dama dai mutane sun fi sanin Dauda Kahutu Rarara ne tun lokacin zamanin mulkin Buhari, shugaban ƙasa wanda ya sauka. To tun daga wannan lokacin Dauda Kahutu Rarara yake waƙoƙi. Kuma har yanzu ba a sami wani mawaƙi da ya iya fitowa ya kara da shi ba, sai dai kawai masu fitowa su mishi hassada. Domin shi kaɗai ne mawaƙin da har yanzu ko gwamnati tana tsoron shi kuma gwamnati ba ta iya kama shi. Domin shi kaɗai ne mawaƙin da zai iya fitowa ya maka waƙa na habaici ya ɓata maka rai, kuma ko ka ce za ka ɗauki mataki a kan shi kuma matakin ba zai ɗauku ba. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya sun yi rigima da shi da gwamnan Kano Umar Abdullahi Ganduje, inda a lokacin gwamnan Kano Umar Abdullahi Ganduje ya ce lalle sai ya sa an ruguje gidan Dauda Kahutu Rarara, inda Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ce idan ka ruguje min gida to wannan yaran zan kwaso su in kawo in ce jikokinka ne, sannan kuma ka nema musu gurin zama. Daga nan jin wannan maganar gwamnan Kano a wannan lokacin sai ya fasa rushe gidan Dauda Kahutu Rarara. To dama ko da ya ce zai rushe gidan shi, dama an san kawai son zuciya ne da nuna ƙarfi irin na masu mulki. Dama Dauda Kahutu Rarara gidan shi ba laifi ne ya yi ba, domin ya ce wai gidan shi gwamnan ya ce an gina shi ne a bisa kan hanyar ruwa. Inda maganar da gwamnan nan ya faɗa gaskiya ne, ai tun kafin su yi faɗa da Dauda Kahutu Rarara ya sayi wannan gida, da tuntuni kuma an rushe wannan gida. Inda za ku gane wannan maganar ƙarya ne, har yanzu ba a rushe gidan Rara ba, har yanzu kuma gidan yana nan lafiya lau daren daƙam. To kun gane cewar kawai an samu saɓani na siyasa. To kuma dama da dama 'yan siyasan ƙasar nan haka suke, da dama kun samu rigima da su kawai sai su sa 'yan sanda su kama ka su je su tsare ka. Kuma ko a kwanakin baya irin wannan ya taɓa faruwa da wani babban attajiri lokacin da aka kafa dokan Corona, aka ce kar wani wanda ya sake ya buɗe shagon otal ɗinsa. Shi kuma wannan attajiri tsautsayi sai sa ya buɗe otal ɗinsa, inda gwamnan jihar na wannan lokacin ya turo katafila inda aka zo aka rushe wannan otal ɗin gaba ɗaya. Kaga gwamnan nan ya taka doka. To amma abin da ya sa gwamnoni suke taka doka shine an ce shi mai mulki duk abin da zai yi daidai ne. Sannan kuma a ƙa'idar su ta mulki, idan mutum ya maka ɓarna ko da ka kai shi kotu ba a yin komai, sai a ce ai yana da mulkin nan ya ba shi wata riga ta kariya, sai dai in za ka yi ƙaran shi ka bari sai in ya sauka a mulki. To kaga wannan ya zama maganar banza. Idan kuma ya sauka a mulki ka je ka kai shi ƙara, sai a ce ai gwamnatin ta sauka ne ta maka ɓarna ba shi ne ba. To kuma waye gwamnatin in ba shi ba? Tunda yanzu ya sauka ce a'a ai shi yanzu ba gwamnati ba ne, shi ma talakan gwamnati ne, sai dai ka je ka kai gwamnatin da ke ci ƙara. To ka gani haka za a dinga maka yawo da hankali. To shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ma haka yake, duk irin waƙar da zai yi ya zage ka ya ci mutuncin ka, to lalle fa babu wanda isa ya kama shi yanzu, musamman a ƙasar nan. Domin shi Dauda Kahutu Rarara yanzu ya zama mai gata goma, domin shugaban ƙasa nashi ne, gwamnoni nashi ne, 'yan majalisa nashi ne, sojoji nashi ne, 'yan sanda nashi ne. To kaga wajen wa za ka kai shi ƙara ya zo ya kama ka? Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani babban ɗan kasuwa wanda Dauda Kahutu Rarara yake sayan wayoyi wurin shi, inda yake raba wa mutane kyauta, inda a lokacin ya sayi waya, ya sai Rara ya je gurin wannan mutumin ya sayi waya na kimanin miliyan 10, inda ya raba wa mutane. Daga nan wani ɗan kasuwa ya ce Dauda Kahutu Rarara ya biya shi kuɗin shi, amma Dauda Kahutu Rarara ya ƙi biyan wannan kuɗi saboda yana ganin cewa ko da an kai shi kotu ba wani abu za a yi ba. Inda wannan mutumin ko ya je kai ƙaran Dauda Kahutu Rarara, inda Rara ya ƙi zuwa wannan kotu sannan kuma ya ƙi biyan wannan kuɗi, inda aka ce alƙali ya ba dama a je a kamo wannan babban mawaƙin siyasa, amma kuma alƙalin ya ƙi ba dama a je a kamo shi, domin shi kanshi alƙalin yana tsoron kada ya sa a kama Dauda Kahutu Rarara a ɗaure shi, to shi ma a ƙarshe a kore shi daga aiki. Dalilin da yasa wannan alƙali bai sa a kama Dauda Kahutu Rarara ba. Shi dai wannan mai kuɗi haka aka dinga mishi hanya hanya, a ƙarshe dai har ya haƙura da wannan kuɗin, ba a bashi wannan kuɗin ba. Duk da dai shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai da lafiya, yana ƙasar London, Amma kuma da dama wasu sukan fito suna ba shi kariya, inda suke cewa lafiyar shi ƙalau ne, wai ya tafi hutu ne. Wannan kuma alhalin an san maganar banza ne, domin ko zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haka yi, shi ma da rashin lafiya ya kama shi ya tafi ƙasashen waje, inda ya ce shi ma wai ai ya tafi hutu ne, alhalin kuma bai da lafiya ne. Domin za ku gani yanzu a kwanan nan hotunan shi suna yawo inda yake kwance a ƙasar a gadon asibiti ana mishi ƙarin ruwa. Kaga mutumin da yake lafiya ƙalau, me zai gashi asibiti har a mishi ƙarin ruwa? Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai Ado mai man gyaɗa, mun zira maka ido kana ta cin karenka ba babbaka.
Wa rahmatullah. Mai sharing ɗin wannan bidiyon idan ka ganta. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya, Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Wa rahmatullah. Mai sharing ɗin wannan bidiyon idan ka ganta. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya, Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Duk wanda ya ƙara kuɗin mai domin a ƙuntatawa talaka, da wanda ya yadda da wanda yake goyon bayan su, Ubangiji Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, Allah ka ɗauki ransa. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya domin talaka ya ƙuntata, Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi share ɗinta kuma ya rubuta amin. Duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya, kowane ne shi, ba shugaban ƙasa ba, kowane ne, da waɗanda suke ɗaurewa shugaban ƙasa gindi akan kada a sassautawa talaka, ya Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya, ya Ubangiji Allah ka ɗauki ransa, kowane ne shi. Ya Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Allah kai muke roƙo ba kowa ba, Ubangiji ka amsa mana. Duk wanda ya ƙara kuɗin mai a Najeriya, ya Ubangiji Allah subhanahu wataala ka ɗauki ransa, da wanda ya yadda da wanda aka yi zaman da shi ya sanya aka ƙara wannan man, da wanda ya amince aka ƙara kuɗin man, da wanda ya ƙirƙiro abun nan, ya Ubangiji Allah ka ɗauki ransa. Allah ka ɗauki ransa. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, talakawan arewacin Najeriya suna cikin matsala, sun turo ni na roƙe ka. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, duk wanda ya ƙara kuɗin mai, Allah ka ɗauki ransa. Allah ka ɗauki ransa. Allah ka amsa mana.
Kai Ado mai man gyaɗa, mun zira maka ido kana ta cin karenka ba babbaka akan tafiyar Atiku Abubakar. Kai kana magana wai ga wani dillalin karuwai ɗan nanaye, wai wanda darajarsa ta fi darajar Atiku Abubakar, wanda a baya kai ka sa mai ƙasa, kai ka sa mai suna shugaban ƙasar mahaukata, wanda ya ce ba a yi mai adalci ba da Bola Ahmed Tinubu bai ba shi ministoci guda 10 ba. Ko dai ba a ba shi 10 ba, ya ce ya kamata duk ministan da za a ɗauka a yi shawara da shi, in ji shugaban ƙasar mahaukata, ma'ana Rara. Shi kake comparing nashi da Atiku Abubakar. To ina so in gaya maka, uban da ya haifi Rara shine Bola Ahmed Tinubu, dan ya canza uba, dan shi da kanshi ya ce, "Baba sun zagi ubana, da baka nan sun zagi ubana." Shi ya gaya mana ya canza uba, baban shi ne Bola Ahmed Tinubu. To da kai da wancan shugaban ƙasan mahaukata ɗin, dukkaninku a jam'iyyar APC kowa ya sani Bola Ahmed Tinubu shine uba karankata kaf a jam'iyyar APC, har Buhari Tinubu ya kawo shi. Kuma Tinubun da kanshi ya faɗa lokacin da ya ce yana son ya zama shugaban ƙasa, yana son ya zama shugaban ƙasa, amma ga lokacin shi ya yi, Buhari yana so ya hana mashi dama. To shi uba a jam'iyyar APC kuma ya ce bai da yaro, bai da ubangida, ƙuri'un 'yan arewa gaba ɗaya karankatakaf babu ƙuri'ar da ba a yi ciniki ya saye ta ba. Ya ce sarakunan gargajiya, malaman addini, ƙungiyoyi, dukkaninsu kuɗi ya kashe, bai san iya abin da ya kashe ba har ya zama shugaban ƙasa. Don haka kada ku sa ran ku 'yan arewa ba zai yi maku adalci, za ku tabbata cikin azaba da masifa ta mulkin Bola Ahmed Tinubu har sai ya mai da kuɗinsa da ya kashe, wanda ya kashe A lokacin zaɓe, kuma su ne yake so ya ƙara amfani da su wajen dawowa 2027, amma wa iyazu billahi ɗan asara ne kaɗai zai zaɓe shi. To ko Tinubu, wallahi billahi azimu, ita ce rantsuwa ta musulmi complete, ba ya da capacity Atiku a addini, ba ya da capacity Atiku a kishin ƙasa, ba ya da capacity Atiku a gogewa ga aikin gwamnati, ba ya da capacity Atiku a sanin dimokuraɗiyya, ba ya da capacity Atiku a sanin ma'amala da mutane, ma'ana human relationship. Wallahi dukka Bola Ahmad Tinubu ba ya da wannan. Bare hakkai comparing nashi da mutumin da yake ɗan gambara, ɗan nanaye, ɗan ƙwaya, dillalin karuwai. Saboda kai Usman mai man gyaɗa da manja baka ma san menene politics ba, baka ma san me siyasa ba.
Dan tsinin gindin mai cin durin uwar ku, shegu tsinanu inda ba su iya zama a garin su su neman kuɗi, sai sun je cira na gari gari suna wanke makaruwai dan pant. Shegu wulakantattu kawai. Dan tsinin gindin dirmin dumaduman alluran tattasan tarugun mandirin addinin durin uwar duk wani wanda ya zage ni dan Nijar. Dan kutumar ubanku da ku nike na zage ku, dan uban da ya sanadi ya tsatsako tsaka-tsakiyan addinan auren ku. Ko da ke ba aure aka haife ku, balle in zagi wanda ya daura ma iyayen ku aure. Shegu wulakantattu kawai, jahilai kawai. Ni na riga na wuce da sa'an ku, na riga na wuce da tunaninku da sanin ku. Ba ni da lokacin ku tunda na zama annoba a gare ku. In yanzu nan ɗaya ya ƙara bugo waƙa, yanzu zan ƙara buga mai alluran zagi. Don uban da ke tsira mu shegu masu wanke makaruwai dan fan, shegu waɗanda ba a makaciya, waɗanda ba a yanka musu rago ba, tsinannu waɗanda ba su sha ruwan Zamzam ba. Allah ya tsine mu wanda ya zagan albarka. Ubangiji Allah ya tuttuge maka albarkakun duniya.